Yi da mutum hakika Allah ya ci kwalƙaniyar mutum don ubansa.
Kowai.
A guje ka a duniya kuma ana binne ka a same ka. Ba za ta kula fi haƙƙi hazihi al-abdi. Shi ake tambaya.
Gaske.
A ce kiyama kunna as'alukum alayya ajran illa al-muwadda. Allah ce ba na neman lada, ku zo min da kaunan mai gida. Dan ibada ka ba abin da za ta yi mun fa kafa ma kafa huwa kafa fi fa huwa makafuhu. Idan isa nake nema wacce annabi ya ban ta isha. Ibada tuntuni ya gama cika mun dukkanin buri na manzon Allah. Dan ne ga yi ku ci gwamnati.
Gaske.
Waye kamar sa? Ina kininsa? Ina sa'ansa? Ina za a samu kamar sa? Gatan maza da mata. Gatan maza da mata. Gatan tsoffi, gatan matasa. Gatan duniya, gatan kiyama. Mai gida uban alƙashin. Kai kaɗai gayya tawagar Ubangiji. Duk wanda ba Allah ba yana ƙasan takalminka. Kai kaɗai Allah ne imanin fa. Dan tafiya ta tafiya sai bi'a za ta koma baya. Dan Allah ne naga iya cewa afallahu anka. Mai gida da duk girman kan Allah mai gadin ka ne. Duk bala'in Ubangiji salati ya zauna ina maka ya annabi kai annabi ya annabi kai annabi. Ku zan fara mai gida. A ce duk girman Ubangiji hadimin annabi ne, kai mahaukacin ina ne?
Da su. Ka tafi.
Waye kamar sa? Ina kamar sa? Ina jininsa? Kaga Allah da girman kai irin nasa almutakabbiru. Ya dukufa bai da aiki sai salati ga annabi. Kuma babban gata ba wani annabin ake ba, annabin ka ne. Ko ba naka bane?